Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Ƙalubalen Rayuwa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Za mu fara ne da shawarwarin da masu sauraron mu suka bayar na labarinmu na wancan satin, kafin kuma mu ɗora da sabon labarinmu. Inda mai shawara ta farko take cewa, ni dai sunana Murja Maman Huda. Ni dai shawara ta nan shine mai miji mai duka ta bar gidan, na Allah ba sa karewa, kuma ta faɗa wa iyayenta. Sai mai shawara ta gaba inda ta fito daga Zulaihat Usama, inda take cewa, Allah sarki yar uwa, ni dai a gani na gwara ki gaya wa iyayenki halin da kike ciki, saboda kar ya cuce ki garin dukanki. Tunda shi ba shi da asara, iyayenki su ya cuta idan wani abin ya same ki. Sai shawarar Kadi inda take cewa, shawara ta a gaskiya yar uwa, idan guduwa zaki yi to ki tafi gidan iyayenki kawai. Idan kuma zama zaki yi to ki kauce wa dukan nan da yake miki, sannan ki yawaita addu'a. Allah ya kare ki ya kuma sauke ki lafiya. To amin za mu ce a nan. Sai kuma Aisha ta ce, Allah sarki yar uwa, ki yi haƙuri. Sai Mama Ahmad ta ce, ni a gani na tunda har da rabon haihuwa ga wani cikin, to ki yi haƙuri ki zauna. Idan ya auro waccan ma suka zo suka ga gidan ba shi da komai, za su gane da arzikin ki ya aure ki. Sai Khadija Biju inda take cewa, ni dai a gani na da haƙuri kika yi kika zauna har Allah ya sauke ki lafiya. Idan kika je gidanku sai ki faɗa halin da kike ciki. Yanzu da kika tafi ina za ki je? Duniyar nan babu gaskiya a cikinta, ni a gani na da ki tafi wani wajen to gara ki tafi gidanku. To waɗannan shine shawarwarin da aka ba wannan mata mai miji. Da fatan za ta yi amfani da shawarwarin da masu sauraro suka bata. Sai kuma mai ƙalubale na gaba, inda Khadija Biju take cewa, me yaya ki samu wani a cikin gidanku wanda kika yarda da shi, ki gaya mishi halin da yayanki yake ciki, a samu a yi mishi faɗa. Idan kika bar shi a haka baki yi mishi adalci ba. Sai Kadi inda take cewa, iyayenmu mata ya kamata su riƙa jan mu a jiki domin su riƙa jin matsalolinmu. Kuma yayanki ya kamata ki gaya wa iyayenku halin da kuke ciki. Allah ya shirye shi. Mai dan uwa, shawara ta a nan shine ta mishi nasiha kuma ta yi mishi addu'a. Insha Allah mu ma za mu taya ku da addu'a daga Murja Maman Huda. To waɗannan shine shawarwarin da muka samu muka ɗauka duba da lokaci. Duk wanda bai ji saƙon shi ba sai ya haƙuri ya tara a na gaba insha Allah. To ni ma dai a gani na me ƙalubale na farko wacce take zaune a gidan mijinta. Duniyar nan komai na cikinta ɗan haƙuri ne. Ni a gani na dama tunda dai har Allah ya sa tana da ciki, to bai dace dama ta riƙa sa wasu damuwoyi a zuciyarta ba. Ni a gani na da ta kaucewa duk wani fitina da yake nema. Abinda haƙuri bai ba da shi ba, rashin shi baya bayarwa. Duk iyayen da mutum ya kai ko shi wuta ne, in ya zo yana bala'insa baka kula shi ba, to ya yi shi kaɗai ya gama. Da ta yi haƙuri tunda dai tana tare da juna biyu, ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah har Allah ya sauke ta lafiya. A yi bikin suna a gama. To daga baya dama dai dole tunda ba a gari ba ce za ta je gida. Ko mu a al'adar mu ta Hausawa, ko da ba a gari kake ban a gida kake, bayan 40 kana zuwa gaida iyayenka da gaishe-gaishe na 'yan uwa. To a wannan lokacin za ta yi amfani da wannan damar ta ta zuwa gida gaida iyayenta. Sai ta sa mahaifiyarta a gaba ta gaya mata, to gashi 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 ga halin da nake ciki. Tunda mahaifiya dama ita ce abokiyar shawararka ta farko. Ga matsalolin da nake fuskanta, ga halin da nake ciki. Duk yanda ta so ita a zuciyarta da son ta rabu da mijin nan nata, sai ta yi haƙuri ta ji me mahaifiyarta za ta ce, me iyayenta da magabatanta da waliyanta za ta je. In ta ji shawarar da suka bata, in za ta yi haƙuri ta ɗauka sai ta ɗauka, in kuma tana ganin ita fa gaskiya in ta koma gidan mijin nan nata ko da iyayenta sun ce ta koma za ta cutu, sai ta fito ta gaya musu. Da daidai yanda iyayenta suka kai da cewa ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta, Ana cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. In ta ga za ta yi haƙuri ta zauna, falillahi alhamdu, sai ta je ta zauna. In kuma tana ganin ita fa rabuwa da mijin nan shi ya fi masala, to sai iyayenta su shige mata gaba. A je a samu miji, gashi gashi ga halin da take ciki. Shi ma in ya ga zai yi haƙuri ya zauna ita, sai ya gyara halayensa, ya zauna da matarsa, uwar 'ya'yansa. Zama da kishiya ba wani abun ba ne, tunda Allah ne ya halatta. Duk yanda ka so ga gudunta, in dai Allah ya kaddaro maka gidan aurenka sai ka zauna da abokiyar zama, to sai ka zauna da ita. Sai ki je ki haƙuri ki zauna da mijinki, tunda in ka fita ma wani mijin dai zaka aura, ko tunda ba za ka zauna haka ba babu aure a yarintarka, to kuma baka san hannun wanda zaka faɗa ba. Sai ka yi haƙuri ya gyara halayensa, ku zauna ku rungumi 'ya'yanku. Ni dai a ganina wannan shine maslaha ga wannan mata mai miji. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wannan mai yaya wanda yake da halin ɗauke-ɗauke. A ganina ta samu wani a cikin iyayen nasu, walau mahaifinta, walau wani yaya nata ko yaya na, tunda dai uba suka haɗa ba uwa ba. To kin san dama mu 'yan gutsuri tsoma na mata ba a rasa shi. Za a iya cewa ƙila kawai don tana ganin ba mahaifiyarsu ɗaya ba shine za ta kala mai sata. To ta samu wani wanda zai fuskanci maganarta, ko da mahaifinta ne. Kuma idan ta faɗa ta ce gashi gashi, to ta sa kafin ma a zargi shi wannan yaya nata a fara mai faɗa, ta ce su saka ido a kan shi, su ga halayyarsa, su kuma tambayi abokansa na kusa, su riƙa bibiyar lamarinsa. Ba wai direct za a je a same shi a hau faɗa, dama kai kake ɗauke ɗauke, kai ne kake kaza, waye da waye, wance ce ta gaya mana, wannan zai tada fitina. Ko ke idan kika samu mahaifinki ko wani kika faɗa, ki ce a ɓoye sunanki, kar a ce ke kika ce ga abin da yake yi. Kina so don Allah a duba lamarin, a je a yi bincike har a gano. Idan in dai mai gaskiya ne, kai tsakaninki ga Allah kika faɗa, saboda kina son a gyara halayyar yayanki ne, kai ya zarce a haka. Kin ga idan aka bincika aka ga gaskiya ne, to ke ma kina da sakayya ta lada, tunda kin ga ɓarna kuma kin faɗa inda za a gyara. Wannan shine ni dai abin da nake gani a kai. Allah ya shirya mana yaranmu gaba da bayanmu, kuma Allah ya sa mu dace. Yanzu sai ƙalubalenmu na gaba. Wato ni ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata shine, da farko ni sunana Ummu, ba sai an faɗi cikakken sunana ba. A wani gari nake, ƙauyen Daura, a nan na taso. A nan kuma iyayena suke da zama, a garin ne ma aka haife ni. Na taso a hannun mahaifiyata ne. To sai ƙanin mahaifiyata yana da mata, ya yi aure amma bai taɓa haihuwa ba. Sai yayar mahaifiyata ta ce a bashi ni, zai riƙe ni tunda har yanzu Allah bai bashi haihuwa ba. Sai aka bashi ni. Tunda na tashi ban san mahaifiyata ba, ni dai a tunanina wannan wacce take riƙe ni ita ce mahaifiyata, tunda kusan abin da yake fuskata ita ma tana da shi. To da na fara tasowa sai matar ta sa ni a makaranta, tunda abin yana burge ni, burina in shiga makaranta. Aka sa ni boko, idan na taso kuma sai na je Islamiyya. Kuma tana sana'ar ta irin su ɗan wake, taliya, dambu da dai sauransu. To ana nan sai mijinta ya ƙaro mata aure. Muna nan dai, to sai amarya ta samu ciki. Ni kuma mama na bata taɓa haihuwa ba, bata da juna biyu. Idan amarya ta fito sai ta mana habaici, tana cewa Allah ya bata ciki, ita kuwa bata da ciki, sai dai ta je ta kashi a masai. Ko da yaushe haka take faɗa mamata, ita kuma sai ta ce mata ai haihuwa ta Allah ce. Yau da gobe sai Allah, ran nan dai sai ita marikiyata ita ma ta yi zuciya ta zazzagi amarya, suka yi faɗa. Babana yana zuwa sai ta saka mishi kuka cewa ai mamata ta zage ta. Ta ce mata ta zazzage ta har da duka. Sai ta ce mishi wallahi ita bata dake ta ba. Ita da kullum take mata gorin haihuwa, tana ce mata bata iya haihuwa ba sai kashi. Shine amma yau za ta haɗa mata sharri? Shi kuwa buɗar bakinsa sai cewa ya ai ba ƙarya ta miki ba. Haihuwar kike yi ne? Abinda ta faɗa ai gaskiya ne. Shine zaki zo yanzu kina ci mata mutunci, matar da za ta haifa min 'ya'ya. Da ta ji haushi ita ma yana mata faɗa, kawai sai suka hau faɗa. Yana tashi ya ɗauki hannu ya mare ta. Ita kuma ta ɗauki taɓarya ta yo kansa za ta kwaɗa masa. To ƙarshe dai da shi da amarya suka haɗu suka yi mata duka har ta tafi gidan siyaji.
Da ta haɗa kayanta za ta tafi, sai ya ce ni ma ba zan kwana masa a gida ba, in haɗa kayana in bi ta. Shikenan kuwa ni ma na haɗa kayana na bi ta. Tana shiga gidan ni ma ina shiga. Sai babanta ya ce, "Me kika zo yi? Wan babarki ya koro min yata kuma ke ma ki biyo bayanta? To don haka ki koma inda kika fito. Ahalinku sun wulaƙanta min ya, ke ma ki koma, ba za ki kwana min a gida ba." Sai na sa kuka, sai ta kira ni ta ce min, "Wance?" Na ce mata na'am. Ta ce min ni ba mahaifiyarki ba ce. Wane shine mahaifinki, saboda haka ni ba mahaifiyarki ba ce. Ga mahaifiyarki can, ta gaya min inda take, ki tafi gurinta, ki je gidan da mahaifiyarki take aure. A lokacin kuma mahaifiyata da mahaifina sun daɗe da rabuwa. Mahaifina dama ba ɗan garin nan ba ne, ya tafi garinsu can Nijar. Kuma ita mahaifiyata a garin take, amma ta yi aure a wani gidan. Ba ni ba kaɗai ba ce ‘yarta, akwai yayata, akwai kuma ƙannena maza guda biyu. Su ɗin an tafi da su garin mahaifina. Sai na tafi gurin mahaifiyata na gaya mata irin wahalar da nake sha. Sai ta ce na tashi na tafi can inda ake riƙona. Ita ba za ta riƙe ni ba. Sai na koma can gidan. Ita kuma wannan kishiyar mariƙiyata ta ɗauka ni 'yar gidan ce tunda ta ji ina kiran shi da baba. To sai kishin da take yi da mariƙiyata sai ya dawo kaina. Kayan sawata suna ɗakin mariƙiyata a cikin Ghana must go. Ledar duk ta yage. Ɗakin da mariƙiyata ta fita nan na koma da kwana. Tun kayan suna wannan jaka har ta yage ya koma kan gefen katifata. Kullum ta Allah sai an dake ni, kuma ba a tashi yi duka na sai na shiga wanka, sai ta faɗa wa baba. Har kuwa sai ya shigo ban ɗaki ya ta duka na. Tun yana duka na muna zagaye ban ɗakin har mu fito waje. Kuma tsakar gidan duka yashi ne, haka zan yi budu-budu. Sai ya gama duka na sai in koma ne wani wankan. To ita ranta ya yi mata daɗi. Haka take min kullum, ko na yi mata laifi ko ban yi mata laifi ba sai ta sa an dake ni. Ina fita haka nake shiga maƙotanmu wanda suka ga ramata ta yawa sai su taimaka min da abinci, wanda kuma ba su ganni ba shikenan ba za su taimaka min ba. To ina shigowa gida za ta kama hannuna ta ji ko da kamshi. In ta ji kamshi to hakan ya nuna mata na ci abinci kenan, sai ta hau dukana. Yana dawowa shi ma za ta gaya mishi ai makota nake shiga ina cewa ba ta bani abinci. Shi ma sai ya kama ni ya ta dukana. Kuma da gaske ne fa ba ta bani abincin. Saboda in dai ba a dafa abincin rana ba, nono ake siyowa da fura, ita ce abincin ranar. Kuma furar wata 'yar guntuwa guntuwa ce, sai a bani ita guda ɗaya tare da nono. Ni ko sai in cusa fura a bakina in shanye nonon. Haka nake yi, kuma sai ta ga dama take abincin, kuma ba zai yi mata faɗa ba. Idan na ɗibi ruwa sai ta ce ina kwashe mata ruwa, saboda haka sai in daɗe ban yi wanka ba. Kayana duk da datti bana wankewa saboda ba a bani sabulun wanki. Kuma ta hana ni karatu, babu boko babu islamiya. Rabona da karatu tun marikiyata tana nan. Kullum haka ina gida, kai daga ƙarshe ma sai ta kulle ni a ɗaki ta hana ni fita ko nan da can. Ina zaune a kulle a ɗaki. Idan zan shiga ban ɗaki ma sai dai na leƙo ta ƙofa in ce mata zan yi fitsari, sai ta zo ta buɗe ni. Ina gama yi za ta dawo ta kulle ni. Wata rana ta buɗe ni ta aike ni, ina hanya sai na zubar mata da kuɗi. Ina dawowa kuwa sai ta rufe ni da duka, ta ce wai aljanu ne da ni, su suke sa ni ina zubar da kuɗi. Ta rufe ni a ɗaki ta fara min turaren barkono. Ina ta kuka ina atishawa ina ta yi haƙuri don Allah ba aljanu ne da ni ba, kuɗin ne ya faɗi. Amma bata buɗe ni ba sai da ta ga barkonon ya daina hayaƙi tukunna ta buɗe ni. Ranar ina na zaune a ɗaki na sai wata ƙawata ta zo. Sai na leko ta windo na ce mata don Allah yunwa nake ji, ta zo ta kawo mana abinci. Ta tafi kawo min abincin kenan, dama bacci take, sai ta farka, tana ganin ta kuwa ta juya. Muna da haka har matan nan ta haihu. Tana haihuwa kuwa shikenan. Sai reno ya dawo hannuna. Babu abin da yake haɗa ta da ɗan nan sai shan nono. Ni nake mishi wanka, ni nake rainon shi. Tare muke yin komai. A haka har aka yaye shi. In ta bashi abincin shi ina ci ina bashi saboda ni ma bana ci. Tana gani na kuwa za ta hau duka na da zagi na. Ana haka wahala ta ishe ni, ga girma ya fara zuwan muni. Wata rana na faki idanta na fito zan gudu, to akwai wata bafulatana da take haya a gidan. Sai ta fara kiran sunanta za ta faɗa mata. Sai na ce dan Allah ta yi haƙuri. Ni fa ba babata bace, kawai ina zaune ne wahala take bani, wajen babata zan gudu. Shikenan kuwa sai ta shiru ta rufa mana asiri na gudu.
Ina zuwa inda na gudu aka kira mahaifiyata aka ce ai ga nan na zo duk na lalace na rame. Mahaifiyata tana zuwa bata tambayi ba'asi ba sai ta ja ni tasha ta sa ni a motar Nijar. Ta yi wa 'yan mota kwatance ta ce a kai ni can garin mahaifina. Da kwatance da komai haka har muka je aka kai ni. Muna zuwa na ga wani kasurgumin ƙauye ne, ni kuma gaskiya ba zan iya rayuwa a ciki ba. Da aka kai ni gurin mahaifina ya yi murna sosai da ganina. Wata na ɗaya a garin ya ce bari ya sa ni a makaranta, ya ɗauke ni ya kai ni. Amma sai suka ce ba za su ɗauke ni ba saboda na yi girma a makaranta. To nan ma matar babana ba ta da mutunci, ba ta bani abinci ni da ƙannena. Sai dai ta ɗauko gero ta ce wai in sarrafa shi sai in mana abinci ni da ƙannena. Da na ce mata ban iya ba sai ta ce shikenan mun huta. Ni kuma har ga Allah da gaske nake, me zan yi da gero, ni ba abin da na iya sai kuli-kuli. To da na ga haka sai muke guduwa gidan yayan babanmu. A can in ta yi abinci sai ta ba mu ci, in kuma ba ta yi ba sai mu haƙura. Da wahala ta ishe ni sai na gudu na dawo gurin mahaifiyata. To nan ɗin ma dai sai a hankali. Haka za ta haɗo min wanki mai yawa, kuma idan za a bani abinci sai a bani kaɗan. Su kuma sauran yaran gidan sai a ba su mai yawa. Da na ga haka sai na gudu gurin yayan mahaifina, sai matar shi take bani abinci. Saboda yayan mahaifina yana kusa da gidan mahaifiyata ne. Da wahala ta ishe ni ma sai na kwashe kayana na koma gidan yayan mahaifina da zama. Amma ina yini a gidan mahaifiyata. Idan aka tashi yi musu kayan sallah sai a yi musu, ni amma ba za a yi min ba. Sai dai mijin babata ya ɗauko min 500 ya ce wai na sayi wani abun. Ina son makaranta amma ta ƙi ta sa ni. Na ce ta sa ni makaranta ta ce ba ta da kuɗin saka ni. Da na ga haka sai na fara ɗaukan tallar ruwa ina kaiwa kasuwar garin. Akwai wata mata da take ɗorawa almajirai. Ni ma sai na shiga sahu. In na ɗauko kuɗin sai in kawo in ce ta riƙa ajiye min, zan shiga makaranta da kaina. Ana haka wata rana sai yayarta da ke Saudiya ta bugo mata waya, sai ta ce ai ga nan na gudo daga gurin mahaifina, ko za ta kawo ni Saudiya? Sai ta ce mata to. Ko da aka faɗa min sai na yi ta murna saboda zan huta da wannan wahalar da nake sha. Saboda wahalar ta ishe ni, ita ko mahaifiyata ba damuwa ta yi, burinta kawai na je na tallan na kawo mata kuɗin talla na ta kashe. Ana haka aka ɗauko ni aka kawo ni Saudiya. To dama kafin na taho ina da saurayi wanda yake so na. To da ya ji zan tafi sai ya zo gidanmu ya ce ai shi yake so na. Aka kira ni aka ce min gashi nan ina son shi, na yi shiru ban magana ba har sau uku. To sai aka ce idan na zo Saudiya na yi shekara 2 to sai in dawo a yi mana aure da shi. A haka aka bari muka tafi. Sati na da zuwa Maka sai aka ce an sama mana aikin da zan riƙa yi. Sai na ce wane irin aiki kuma? Sai aka ce irin su wanki, shara da guga da wanke-wanke. Sai na ce dama ba an kawo ni wajen yayar mahaifiyata ba ne idan na zauna na huta? Sai aka ce to kuɗin jirgin da na zo uban waye zai biya? Daga nan a raina sai na ji ba daɗi. Ina tunanin na zo na huta ne, ashe wata wahalar na zo na sha. Sai aka ce min na tashi na haɗa kayana, na kinkimo jakata Ghana must go wacce na zo da ita. Aka ce da su zan tafi aikin? Ni kuwa na ce i. Sai aka ce za a kifa min mari idan ban nutsu ba. Sai na ce to da wane kayan zan je? Sai aka je kasuwa aka siyo min dogayen riguna kusan kala biyar. Aka ce ga kayan da zan riƙa sa na, in aka bani albashi na na farko sai na biya kuɗin kayan. Ranar farko da na je na wanke banɗakuna, na yi shara, na yi mopping, na gaji sosai. Ina gama na zauna zan huta sai aka kirawo ni aka nuna mini wheelbarrow da shebur. Aka nuna mini wata ƙasa mai yawa aka ce wai na riƙa kwashewa ina kaiwa ciki. Sai na ce aikin mazan da suke yi a Najeriya kuma ni ce zan yi? Aka ce i, dole sai na yi mun, sai na yi. Sai na musu alama da hannuna alamun yunwa nake ji. Aka je aka ɗauko min biredi da wani lemu. Ni har ga Allah da na ci ba inda ya je min. A haka dai na tashi na yi aikin nan. Ina aikin ina kuka ina tunanin anya ko mahaifiyata ita ta haife ni? Da ita ta haife ni ai ba ta kawo ni wannan aiki ba. Ƙannena suna can suna karatu cikin kulawar uwa da uba, amma ni ga nan ina wahala. A haka da daɗi babu daɗi har na shekara 3 ina aiki. A shekara ta ukun nan ne na tafi wani gari Taif, inda ake biya na kuɗin aiki jaka 2. Kuɗin Najeriya kenan 200,000. Idan na yi aikin wata 6 sai na dawo gida na huta. To sai take ce min ai kuɗin da nake kawo an siya min fili, an siya min saniya, abubuwa dai kala-kala, ashe ƙarya ne.
Babu wani abin da take siya mun ko kuma take siya kanta. Ana haka har lokacin aikin haji yayi. Muka dawo gida domin taya ta aiki, domin abinci take yi mahajjata suna zuwa suna siya. To a cikin alhazan ne sai wani ya gani ya ce yana so na, ɗan Nijar ne. Ni kuma na ce ya haƙuri, ina da wanda nake so a garinmu. Mun yi alƙawarin aure da shi. To da ya tashi sai ya je wajenta ya ce yana so na, har ya bata kuɗi 200,000 wai ta ƙara jari. Da ta ga kuɗi sai ta ce ai babu wani wanda zan aura. Shi za ta bawa ni. Ni kuma har ga Allah ba na son, sai na ce mata gaskiya ba na son shi. Muna chatin ran nan da wata Hauwa, ita ma 'yar uwa ce a nan. Sai ta haɗa ni da wani. Ni ban san an haɗa mu da namiji ba, muna ta hirar mu sai can na ji namiji yana magana. To zan yi magana sai take cewa kuɗinki ne zan biya ki. Ashe ita so take ta haɗa ni da wani. Muna gama kuwa sai ga namiji nan ya kirawo ni. Sai ya ce ai shine wanda ɗazu aka haɗa mu, kuma ya ji ana maganar kuɗi har ya turo min ma da kati. Sai na ce ni ba wani kati. Ya ce to ai shi ya riga ya bani. Na yi buƙata. To a haka a haka dai shi ma ya ci gaba da kirana, tun bana kula shi har na dawo ina kula shi muna magana. Kullum idan ya kira sai ya haɗa ni da iyayensa mu gaisa, ya ce musu ni ce wacce zai aura. Sai ran da yake min gori ya ce wai shi kullum sai ya haɗa ni da mahaifiyarsa mun gaisa, amma ni ban taɓa haɗa shi da mahaifiyata ba. Sai na ce to shikenan, ya yi haƙuri, wata rana zan haɗa su. Ina can gurin aiki na ina ta aiki. Tsakanina da yayan mahaifiyata sai gaisa, amma idan lokacin karɓar albashi yayi za ta aiko mai mota ya karɓi kuɗin aiki na, ko ƙwandala ba a bani. Mama na kuma 3,000 ake aika mata, kuma har lokacin suna ta shirye-shiryen biki na ita da ɗan Nijar ɗin nan. Ana haka sai aka yi mana hutu a gidan aiki na taho, ashe har ta gaya mishi wai na dawo hutu. Ya aiko da sadaki. Ranar da na dawo ina cire abaya jikina sai aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Sai na je na buɗe, ina buɗewa na ga maza su uku. Sai da na koma ciki take ce min na je na yi wanka na shirya, surukai na ne fa suka zo, za su kawo sadaki na. Ya ƙanin shi ne da yayan shi sai kuma ƙanin mahaifiyarsa, ƙanin mahaifinsa. Sai na ce mata ni wallahi ba na son shi, ba zan aure shi ba. Da na ga haka ne ma washe gari sai na kwashe kayana na koma gidan aiki na. Sai ta fada ta ce ina gidanta zan riƙa yi mata rashin mutunci, to tunda haka ne na bar mata gida, na je duk inda zan je. Ban san kowa a gari ba amma zan riƙa mata rashin kunya, to na je in ma karuwanci zan yi na je, babu ruwanta. Ai ita duk 'ya'yanta ta riga ta yi musu aure, ba ta da wani buri in ban da ni. Ni ko na kwashe kayana na tafi na koma gidan aiki na na ci gaba da zama. Ranan nan sai mamata ta bugo min waya. Wani ɗan uwanta ya buga mata ya ce yayarta ta kore ni daga wajenta. Na ɗauka muna wayar ina kuka nake gaya mata abin da ya nake cewa yanzu mama abin da yake min ya kyauta, babu ruwanki da ni, daga an baki 3,000 shikenan. Muna cikin waya ne sai ga wannan saurayi na ya bugo, sai kuwa na ce mata to dama ga wani wanda yake so na ya ce in haɗa ku. Na haɗa su suka gaisa, take cewa sunan shi, ya gaya mata. Sai take cewa a'a sunan mahaifinta ne, kuma tunda shi ma ɗan Kano ne ta ji daɗi za ta ba shi aure na. Suna gamawa mama ta faɗa ta ce ai ga mijin aure na. Na ce mama ina wanda aka yi wa alƙawari na Kano? Sai ta ce ba wannan, na dawo ma kawai a yi min aure. Ana haka sai ta ɗauki waya ta buga wancan na Kano ta ce daina hure min kunne. An riga an mini miji, yayarta ta yi mini miji a nan. Kada ya sake bugo min waya. Shikenan ya gama jimaminsa kawai sai ya ce ya haƙura ya daina bugo min waya. Ni kuma ko na nemi lambarsa ba ta shiga, baya ɗagawa. To ana haka ne ko mai mahaifiyata ta gani sai ta bugo min waya ta ce na je can gidan yayarta na haɗa su a waya za su yi magana. Ina zuwa kuwa da na koma ta mun faɗa me ya kawo ni gidanta. Na ce a'a ‘yar uwarta ce za ta yi magana da ita. Na ba ta waya sai take cewa ta yi haƙuri kawai na auri wanda nake so ɗin, kar ta ƙara yin magana. Ta ce to shikenan, ta haƙura kamar gaske. Da daddare sai take cewa to shikenan zan raka ta gidan ƙawarta washe gari. Na ce to. Da gari ya waye muka tafi can wani gida da nisa. Muna zuwa ƙofar gidan muka yi sallama sai na ji namiji ya amsa. Muka shiga. Muna shiga sai na ga mutum ne ga ƙasa a gabansa da zobuna da dai sauran tarkace. Muka zauna. Sai ya ce ya sunanki? Sai na ki faɗa na shiru. Ya ƙara cewa suna na shiru, sai da ta daka min tsawa tukunna sai na faɗa mata sunana. Sai ya ce an baki turare jiya? Na ce a'a. Da abin da ya ce an bani sai in ce a'a.
Sai ta ce na fa faɗa maka taurin kai ne da ita, ba za ta faɗi komai ba, kawai ka yi aikinka. Sai ya ce to wai na je wajen saurayi na jiya. Sai na ce a'a, ni da na zo da gidan aiki jiya, saurayin kuma da yake Riyadh, ni kuma a Jidda, ta yaya zan je wajensa tunda tsakanin Riyadh da Jidda ma awa 12 ce a mota. Ya dai gama kama kamansa, daga ƙarshe sai ya ce in cire ɗan kwali na. Na ki cirewa, ala dole ta sa ni na cire. Ya saka wasu katunan zobuna a cikin ruwan, ya hau yayyarfa mana aka. Daga ƙarshe ba mu wata katuwar jarka, ya ce gashi nan da riƙa sha, magani ne. Kuma ruwan a jarka tamkar fitsari yake. Muna dawowa gida, ni dai ina ta salati tare da istighfari a zuciyata. Muna dawowa sai ta tsiyayo min ruwan a kofi, ta ce gashi nan in sha, magani ne. Ni kuma na ce mata zan sha, ta turke ni dole sai na sha. Haka ne addu'a na karɓa na sha. Da na ga haka sai na ce mata washe gari zan tafi gidan aiki na. Sai ta ce a'a, wai sai na gama shan maganin nan. Na ce to ai gidan aikin na sun ce in dai na ki komawa wata za su samu. Sai ta ce to shikenan. Washe gari sai ta haɗo da wannan jarkar, ta ce gashi nan na riƙa sha a can. Ni kuma ina komawa gidan aiki na, na fara aiki, na ajiye jarka a kayana, sai balarabiyar gidan ta gani, ta ɗauko ta ce menene wannan? Na ce mata magani ne. Sai ta ce a'a, in gaya mata gaskiya. To ni na ba da wanda zan gaya matsala ta, ai kuwa sai na gaya mata gaskiya. Ai kuwa sai ta hau faɗa, ta ce wannan ai shirka ne. Bari ta kira 'yan sanda a je a kama ta. Sai na ce a'a, ta yi haƙuri, na aka kama ta za a riƙa zagi na, ce na kama yayar mahaifiyata. Washe gari sai ga ta ta bugo, ta ce wai ina shan maganin nan kuwa? Sai na ce mata i ina sha. Sai ta ce ƙarya ne, ba na sha. Da na ga ta takuren ta ce haka, sai na ce i gaskiya ne, ban sha ba. Balarabiyar gidan ta gani ta zubar saboda maganin ba daɗi. Ako sai ta hau zagi na. Ta ce ni zan yi wa haka? Ai dama malamin ya gaya mata ban sha wannan maganin ba. Ta hau faɗa tana cewa saboda ina yi mata baƙin ciki ba zan auri wanda take so ba. Tashin farko ma mutumin nan ɗan albarka 500,000 ya bata jari, kuma miliyan 1 ce zai kawo sadaki na. To shikenan, mu zuba ni da ita, za ta ga wanda zai ci nasara. Sai na ce mata da Allah na dogara. Ina kwance ƙarfe 3n dare wayata ta fara ringe, ina ɗaga na ji ita ce. Tana mun bala'i. Tana cewa ba dai na ki abin da take so ba, to shikenan sai ta haukata ni, za ta ga yanda zan yi. Za ta ga wanda zai aure ni a haukace. Sai ta yi mun misali da wata wacce da muka zo gidan aikin a haukace take, kuma su suka kawo ta makan. Wata rana an kai ta dive, aka kawo ta a daddaure tana hauka. Sai ta ce na ga yadda wannan take hauka. Na ce i. Ta ce to ba haukan Allah da Annabi ba ne, su ne suka haukata ta. Ni ma haka za ta mai da ni. Da na ji haka shikenan sai na koma tashi ƙarfe 3n dare ina sallah ina kaiwa Allah kukana. Da na ga haka kuma sai na buga wannan yayan babana na gaya mishi duk abin da ya faru. Sai ya ce to shikenan na da gida zai haɗa ni da ɗansa aure. Ni kuma na ce baba, in na dawo gida yanzu ba ni da komai, duk abin da na tara ta hana ni. To da me za a yi auren? Sai ya ce in da dai, na ce ya bani lokaci. Ana haka aka wata 3 ban buga mai waya ba. Na buga mata waya na ce to ta bani haƙƙina, sai ta ce ba za ta bayar ba, in kai ta ƙara. Ta cinye. Sai da aka wata 3 sai yayan mahaifina ƙara bugawa ce ya ji shiru ne. Sai na ce mishi ya yi haƙuri, akwai wanda yake so na a nan, zan haɗa su. Shikenan da na haɗa su suka gaisa, ya tura iyayensa daga can Kano, aka yi magana aure, aka tsaida rana har sadaki. Aka ce to za a ɗaura aure a nan. Na gaya wa gidan da nake aiki aure za a yi min. To da na tashi dawowa sai na rasa inda zan je tunda ta kore ni daga gidanta. Sai na tafi gidan wata ƙawarta. Ina zuwa ne mata bayani, ai ta hau faɗa ta ce ba zai yiwu ba. Ta ce in taso mu je. Da muka je ta mata faɗa sosai, ta ce to shikenan na zauna, amma sai dai babu abin da za ta yi mun, kuma ko ruwan gidanta ba ta yarda a yi amfani da shi ba. Aka ce to. Ana haka ‘yan uwa da abokan arziki da suka ji biki na aka zo. Me kowa da gudunmawarsa, masu zanin gado ne, masu kuɗi ne, haka aka haɗa mini. Aka ɗaura aure, mijina ya zo ɗauka ta. Da zai ɗebi kaya sai ta turje, ta ce babu kayan da za a ɗauka, ai ba da ni aka haɗa ba. Tunda a Riyadh ɗin da yake da zama a nan za mu zauna. Ko tsinke ba za ta bani ba. Sai wata a cikin ƙawarta ta ce to ai ita zanin gadon da ta kawo ba ita ta kawo ba, ni ta kawo. Ta ɗauko abinta ta zo ta saka a motar da za a kai ni. Muka tafi. Na zo ne mata sallama, ta banza da ni, ko ƙala bata ce min ba. Na tafiya ta. Da na yi haihuwa ta ta farko na buga mata waya na ce ta bani gida a cikin abin da na tara.
Saboda ko da na zo Najeriya sai na siyar na yi amfani da kuɗin. Sai ta ce na kai ta ƙara. Na ce shikenan. Ana nan sai muka dawo Jidda kusa da ita. Ran nan ta fita sai aka kama ta. Aka kama ta sai ta bugo mini waya tana cewa an kama ta, na je gidan da take akwai kuɗinta da suke adashi na ɗauko mata. Na je na ɗauko kuɗi 700,000 ne. Da suka sauka a Najeriya sai ta ce na tura mata kuɗin. Sai na ce mata ta bari ƙanwarta ta dawo daga gidan aikinta sai mu zo tare mu tura mata kuɗin. Da ta dawo kuwa muka je muka tura mata kuɗi. Washe gari sai ta je yawa kuɗin ta ba 700,000 ba ne, miliyan 1 ne, na cuce ta. Sai na ce mata ai lokacin kin ce 700,000 ne kuma hakan aka kawo miki, kuma har hoto sai da na turo miki. Amma sai ta fada tana cewa mi da mijina mun cinye mata kuɗi. Da na ga haka ne to sai na daina zuwa kwashe mata kaya a gidan, ko ta ce a je sai dai wasu su je. Wannan sai ta bugo min waya wai na tura mata kuɗi za ta dawo Najeriya. Sai na ce mata yanzu fa ba da ba ne, ina da aure, mijina ba zai yadda ba. Sai na ce mata kin manta lokacin da kuka ce na haɗa kuɗi a kawo kakata, wato mahaifiyarsu kenan? Suka ce su kuma sai su haɗa a kawo mamana. Da na bada kuɗin aka kawo kakarsu, su kuma sai suka ce to ba za a kawo mamana ba, su ba su da kuɗi, sai dai in bada wani kuɗin. Ni kuma na ce ba ni da kuɗin, ai dama kiran Allah ne, in ya kirawo ta za ta zo. Sai na ce kin manta haka da kika gaya mini?
Ta ce au haka kika ce mun? To tunda kika ce mun haka shikenan, ke ma sai an kamo ki sai kin dawo ƙasar nan. Kamar yadda nake shan koko sai ke ma kin dawo kina shan koko. Shikenan na ce mata ta Allah ba ta ta ba. Ta faɗa min haka da sati ɗaya na taho Madina ziyara, ni ma sai tsautsayi ya sa aka kama ni aka dawo da ni ƙasar nan. Tun ba mu ƙaraso nan Najeriya ba ta bugo mini waya na ɗauka. Sai ce min ta yi ba na ce dama inda na dawo ƙasar nan nake shan rana ba ke ma sai kin dawo? To ai gashi nan yanzu ga ki ke ma an kamo ki. Yanda na dawo ina shan rana ke ma sai kin dawo, baki isa ina shan rana ba ke kina shan AC. Daga an magana sai ki ce Allah yana kare ki, to yanzu ya aka kuma aka kamo ki? Sai na ce dama ba yin kanki ba ne, Allah ya yi sai an kamo ni na zo na ga mahaifiyata da babana. Shikenan kuwa da muka dawo nan Najeriya dare sai na wuce garin mahaifiyata. Da muka dawo bayan kwana 2 an nutsu sai na tara ga kakarta ga babata, na ce su gaya mata ta bani haƙƙina. Sai mahaifiyata ta buga mata waya ta ce na ce a bani haƙƙina. Ai ku sai ta hau masifa tana ta faɗa. Sai ga ta ta zo gidan mahaifiyata. Ta ce don me zan riƙa cewa sai ta biya ni kuɗina? Ai ta faɗa min kuɗina ta cinye, in na isa na kai ta ƙara. Ta hau faɗa tana ta min mugun alkaba'i. Ni kuwa na ce tunda ta ce haka ba zan kai ta ƙara ba. Na batta da Allah, amma ta sani ban yafe mata ba.
Mama na ta yi ta yi shiru amma ta ƙi, ni ma na ce a bani haƙƙina don ba zan yafe ba. Babata da ta ga ta ƙi ta shawo kanmu sai ta sa hijabi ta fita ta ce tunda kowanne ya ƙi ya ji maganarta. To dama a lokacin ina da tsohon ciki. Tana ganin ta fita sai ta ɗauko ice ta jifa na da shi tana taimun baki wa insha Allah sai na mutu da cikin jikina. Haka dai maza suka zo suka fitar da ita daga cikin gidan. Ni kuma daga nan sai na koma gidan mijina a Kano, ni da surukata. Sai kuma na koma cakwakiyar uwar miji. Saboda na dawo gidan ba komai a ɗakina kamar ɗakin maza, saboda kamo ni aka yi gashi an ƙi a bani kuɗina. Ga surukata mai irin sa idan nan komai aka yi mini sai an yi mata. Dan da na haihuwa ta ta biyu ma ya tafi ya siyo min nama da maltina da madara dai kamar yadda aka sani. Ya zo zai sa ƙafarsa sai ta kira shi ta ƙwace. Na dai ji kamshi amma ba a bani ba. Haka ya zo yana ta fushi, na ce mai me ya faɗa min, na ce ya yi haƙuri. Wata rana sai labari. A haka dai muna zaune rayuwa ta yi mana tsauri. Ga ba kuɗi ba abinci, yaro na ya zo ba shi da lafiya shi ma kwanansa 2 bai ci abinci ba. Na gaya mishi ya siyo magani ya ce ba shi da kuɗi, ni kuma sai ₦20. Haka na ba shi 20 ɗin nan ya je ya siyo mai kunu a waje. Sai ya ce zai siyo amma wai sai an jima zai dawo. To shi bai san na san yana zuwa zance ba. Yana tafiya kuwa sai shiru shiru bai dawo ba, ni kuma sai na tafi wajen surukata na ce dan Allah a cikin kuɗin da nake binta ta bani zan siyo wa yaro magani. Sai ta ɗauko 1000 ta ce gashi a siyo magani amma ba a cikin kuɗin ta bayar ba, kyauta, amma a kawo mata canji. Zan fita ta ce a sai dai a aiki yarinya. Yarinya da aka aike ta sai mai kemis ya bata maganin duka kuɗin.
Tana dawowa kwa surukata ta hau faɗa, ta ce sai an biya ta kuɗinta, in sa hijabi in je in karɓo mata canji. Ina tafiya da torchlight saboda ba haske, ina haska sai na hango mijina yana zance. Na sa kai na fice, sai da na siyo maganin sai na zo na haska shi da torchlight. Da na haska shi sai na ce mai sannu, sai na wucewa ta. Ai kuwa sai ya biyo ni yana ta kiran sunana. Yana ta kiran sunana, ya banza da shi, na dawo na ba yaro magani. Can sai gashi ya dawo yana ta tsaki yana ta min faɗa. Sai maman shi ta ce, wai me ne ka da mana gida kana ta faɗa haka? Sai ya ce wai ai ya je zance ne, shine dan rashin mutunci na je ina haska shi. Ita ma sai ta hau faɗa. Sai na ce ni fa ba wani abun na ce ba. Gani ne mutumin da yaron ka ba shi da lafiya ka tafi siyo mai abin da zai sha kwana 2 bai ci abinci ba, kuma sai ka tafi zance. To dai haka muka yi ta zama ba daɗi, ga takurar uwar miji, ga shi ma babu daɗi, ga ba kuɗi. Rannan sai ta ce wai me zai hana na koma Saudiya? Sai na ce mata ba ni da kuɗi, ta ya zan koma? Sai ta ce wai to za ta ranta mana kuɗi, in ya so in na je can ai sai na biya, daga nan kuma sai in riƙa tara nawa. Ya fi zaman haka. Shikenan kuwa ta ce kawai in kawo fasfot. Na je na siyar da 'yan sauran abin da nake da shi, na kawo fasfot aka kai. Aka dawo da ni nan Saudiya akan kuɗi naira miliyan 2.5. Yanzu haka na biya saura 350,000 na gama biya. Yanzu shekara ta 2 da dawowa Saudiya. Na baro yarana a can. Amma fa hankali na ba a kwance yake ba. Ko da yaushe ina tunanin yarana daban na baro su riko a hannun wannan surukata da ta dawo da ni Saudiya. Kuma shi mijin na babu halin ya koma. Kuma ni nake tura musu kuɗi da dukkan wani abu. Saboda dama na taho ne saboda can zaman babu daɗi, har ta kai ga ana cewa kowa ya ciyar da kansa da kuɗin aljihunsa.
Sannan masu sauraro, a ƙarshe sai da ne wannan baiwar Allah tambaya da cewa shin yanzu ina wannan yayar mahaifiyata ta? Ta saduda ta bata haƙƙinta ko kuwa har yanzu? Sai ta ce mini wannan ma labari ne ɗan ƙarami. Bayan komawarta Saudiya, to ita wannan yayar mahaifiyata ta dawo can Saudiya da zama. To da suna waya, amma da ta ga dai abin nata bata daina aibata ta ba, sai ta yi blocking ɗin lambar ta, wato yanda ko ta bugo ba za ta same ta ba. To bayan lokaci mai tsayi sai wani ɗan garin su ya gaya mata cewa wannan yayar mahaifiyata ta fa ba ta da lafiya, tana nan a kwance, ya kamata ta je ta duba ta. Sai ta ce to shikenan, za ta je ta duba ta. To sai ta ɗauki lambar ta ta ba wa wata ta kira mata ita, ba ma a wayarta ta kirawo ta ba. Da ta kirawo ta sai take cewa ita ce fa Umma ce. Ta maimaita sau uku ta ce Umma dai, ta ce i. Ta ƙara maimaita ta ce i. Shikenan dai sai ta mata ya jiki ta katse wayar. To bayan hakan da kwana ɗaya, ita wannan baiwar Allah ta kwanta bacci sai ta yi mafarki da wannan ita yayar mahaifiyata ta. Ta haɗa wuta a wani ɗaki, tana jan hannunta tana cewa ta zo ta shiga ta je ta ɗauko kuɗinta, kar kuɗinta ya ƙone. Sai ita kuma ta ce a'a, ba za ta je ta ɗauka ba. Sai take cewa kuɗinki fa zai ƙone. Kuma da gasken akwai kuɗi a ɗakin nata, kuma kamar yadda a mafarkin take gaya mata da kuɗinta jaka 6 ta je ta ɗauka kar ya ƙone, hakan ne. Da ta jawo hannunta za ta sa ta a ɗakin sai ta fusge hannunta ta cije ta a hannu ta tura ta a ɗakin da wutar yake. An yi haka da kwana ɗaya sai aka bugo mata waya cewa wannan yayar mahaifiyata ta fa Allah ya yi mata rasuwa. Kamar yadda ita wannan baiwar Allah take faɗa, ita wannan yayar mahaifiyata ta yi wata irin mutuwa ce mai tsayawa a ran mai sauraro. Saboda dai kafin ta mutu a nan inda take kwance a nan take yin fitsari, a nan take yin bayan gida. Sannan kuma ta mutu ne tana cizgar naman gabanta. Wa iyazu billah.
To, Allah ya kyauta. Masu sauraro, kun dai ji wannan ƙalubale da wannan 'yar uwa tamu take ciki. Sai mun ji ku a wani satin domin jin shawarwarinku. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake muku fatan alkhairi.